To mun ɗauki wannan alƙawalin kuma gashi mun saba shi. Don haka Allah ba zai taimake mu ba. To Yahudawa sun san da cewa ma dama muka yadda addinin Allah, Allah ba zai taimake mu ba. To sai suka shigo cikinmu suka yi mana lab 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 har muka yadda addinin Allah. Ganin mun yadda addinin Allah, sai suka lulluɓe mu da makamai. Wanda wannan is just the beginning. Abin da zai faru gaba ya fi muni. Nan zuwa shekaru gaba za a ƙulla cikakken yaƙi a ce an hana musulunci a cikin duniya baki ɗaya, wanda shine total war against Islam. Za a ce an hana musulunci ga baki ɗaya a cikin duniya, wanda wani zai kalli wannan a matsayin kamar tatsuniya. La haula wala quwwata illa billah. Idan kana kallon wannan a matsayin tatsuniya, to ka kalli waɗannan misalan da zan bayar. Misali na farko, ƙasar Angola, wadda ƙasa ce a cikin Afirka. Ƙasar Angola ƙasa ce a cikin Afirka, wadda Angola ta hana a yi musulunci kwata-kwata. Angola bans Islam and shut down all mosques. Dukkanin masallatai na Angola an rusa su, kuma an hana a yi addinin musulunci cikin Angola. Jaridar International Business Time, 25 ga watan Nuwamba shekara ta 2013, ita ta rubuta wannan. Kuma haka ne. A Voice of America, 26 ga watan 11 shekara ta 2013, shugaban musulmi na Angola ya ce Angolan authority destroying mosques. Waton hukumomin Angola suna nan suna rusa masallatai. Wanda US State Department a shekarar ta 2013 suka ce Muslims are denied right to build schools and mosques. Musulmi an hana musu damarsu da 'yancinsu na su gina makarantun nan su da masallatai a cikin Angola. Aka tuntubi gwamnati, to wai me yasa kuka yi wannan? Yana cikin constitution naku na shekara ta 2010, kun ce za ku ba da freedom na addini, to ya haka? Sai aka binciki gwamnan babban birnin su na Luanda, wanda ake kira Bento Bento, ya ce Muslims are not welcome in the country. Ya ce gaskiya za mu faɗa muku, ba mu maraba da musulmi a cikin wannan ƙasar, and that the Angolan government will not be legalizing mosques or other places of worship for Muslims. Ya ce ba sai mun ɓoye muku ba, hukumomin Angola ba za su taɓa yadda su sa shi cikin doka ta a ce an ba musulmi damar su gina masallatai da wuraren bautarsu ba. Don haka an hana gina masallaci. Aka tambayi foreign minister nasu, wanda ake kira George Chikoti, wanda ya ce akwai ƙungiyoyi na musulmi guda takwas a cikin Angola, bai dukkaninsu ba su cika ƙa'idodin da ya kamata a cika ba wajen a yi registration nasu a ba su dama su yi addini ba. Minista na al'adu, wanda ake kira Rosa Cruz e Silva, abin da yake faɗi, the legalization of Islam has not been approved. Their mosques will be closed until further notice. Ba za a ba musulmi damar su yi musulunci a cikin ƙasar ba, ko masallatai za a rufe su har sai inna ta gani. Shugaban ƙasarsu ya ce the country is working toward putting an end to Islamic influence in Angola once and for all. So suka yi musuluncin gaba ɗaya su ƙarar da shi, ya zan ba musulunci, ba labarin musulunci a cikin Angola. Suka ce suna da doka wadda ta tabbatar da haka. Wai gwamnatin ƙasar tana buƙatar sai mutane sun kai su 100,000 sannan a ba su dama su yi addininsu. Duk ma'abuta addinin da ba su kai su 100,000 ba, ba a ba su dama. Musulmin sun ce mun kai mu 100,000, idan ana da buƙata a zo a tara mu a lissafa mu, mun fi mu 100,000.
Sai aka yi tsaye aka ce a'a, ai su 80,000 na zuwa 90,000 sun rubuta application, sun sake rubuta application. Abinda hukuma ta ce, akwai application har guda 2,000 da aka rubuta zuwa gare ta. A zo a lissafa, musulmin sun fi su 100,000. Wata majiyar ta ce musulmi 500,000 suke zaune a cikin Angola. Don haka a zo a lissafa. Sannan yaushe ne haƙƙin ɗan adam ya lalace ya kai ga sai kun kai ku 100,000 sannan kuke da 'yanci? Yau da wasu lalatacci za su zo da wani lalaci, ba su da buƙatar su kai ko su 1,000, sai su yi lalacinsu. Kana da ikon ka gina ɗaki, ka gina hall, ku zo ku yi ta rawa a ciki, ba wanda ya damu da ku. Amma fa da an ga kuna sallah za a kama, za a tsare wannan gurin, kuma za a rusa shi, kuma za a ƙwace shi a mayar da shi sinima ko wani wuri na daban. Sannan da yawa daga cikin ƙasashen duniya suna cewa Angola ta kyauta kuma ta ba da kyakkyawan misali, domin ku a haka ne sauran ƙasashen za su yi kwaikwayo, su ma su aikata kwatankwacin abin da Angola ta aikata. Yau inda mai luwaɗi da mai maɗigo ke fitowa fili su bayyanar da kansu, su gina wurarensu, mawaƙa da maraya su giggina ɗakunansu na raye-raye, karuwai suna cashe ayarsu. A ce wanda zai gina masallaci ya yi ma Allah sujuda an hana shi dama, wai ba su kai su 100,000 ba, don haka ba za a ba su damar su gina masallaci ko wani ɗakin ibada a cikin Angola ba. Shi ko mataimakin shugaban hukumar addini ko kuma ƙungiyar musulmi mazauna Angola suka ce wallahi sai dai in za a yi gunduwa-gunduwa da su, in an hana musu masallaci to duk inda suka samu in lokacin sallah nan za su faɗi suwa Allah sujuda. To ku duba ku gani, su wane ke aikata haka? Kirista ne, amma ba a ce ma addinin Kirista addini na 'yan ta'adda ba. Yau da akwai ƙasar musulmi da za ta yi ma Kirista haka, ya kuka gani? Kun ga da ta shiga bakin duniya ko? Haka ma a Central African Republic, ƙasa ce wadda ba ta da nisa da Angolan ko ba ta da nisa ga Najeriya, nan ne a cikin Afirka, wadda kashi 10% na mutanen ƙasar musulmi ne. Musulmin ƙasar za su ɗara miliyan 1. To su kun ga ba za a ce ba su kai 100,000 ba ko? To ta wace hanya aka biyo? Sai kawai aka zaburar da Kirista suka farma musulmi. Aka farma musulmi, aka yi ta kisa, aka kore wasu. Akwai wata mata wadda ake kira Samantha Power, wadda ita ce US ambassador to UN. Ran 13 ga watan March shekara ta 2015 ta ce almost all mosques in Central African Republic have been destroyed. Duk wani masallaci da a ƙasar an rusa shi. Har ta ba da adadi cewa masallatai 436 aka rusa. Duniya na kallo, ba abin da za a yi. Da za a rusa cocin fa, da mai zai faru? Kun ga da baka san iyaka ba, da sai a ce hukumar nan da ta rusa coci hukuma ce ba mai kyau ba da sauransu. To mu musulmi ba mu da wannan, muna da religious tolerance. Su gina tasu cocin, mu ma mu gina namu masallacin. Su yi nasu wa'azi, mu ma mu yi namu wa'azi. La ikraha fi dini, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Amma duka wannan rashin adalcin da aka wa musulunci, babu wata hukuma, babu wani gidan rediyo a faɗin duniya ko gidan talabishin, ga CNN, ga BBC, ga menene, babu ɗaya daga cikinsu wanda ke kiran Kirista da suna na 'yan ta'adda, sai dai musulmi. Wanda wannan matar ta ba da ƙididdiga ta ce kusan mutum miliyan 1, musulmi miliyan 1 aka kora daga wurinsu. Har ma wani ma'aikacin UN ya ce yana cikin garin Headquarter ta Central African Republic, ya ce abin mamaki ya faru. Wani dattijo yana cikin mota, wata bus yana tafiya, kawai sai yara suka fitar da shi ciki, suka riƙa daddatsa shi, yana kalmar shahada suna daddatsa. Suka zo wa fetur suka kunna mishi wuta. Bayan ya mutu aka riƙe ɗiban naman shi ana ci. Yau kun ga Kirista sun zama cannibals ko? Amma ba a faɗi, tun da ɗiyan muwa ne, ba a faɗi. Da musulmi suka aikata haka, da duk gidajen talabishin da duniya sun ɗauka musulmi 'yan ta'adda ne. Amma bawan Allah ya wuce bai taɓa kowa ba, an kama shi, an daddatse, an ƙona, an riƙa cin naman shi. Wallahi akwai ma bidiyo wanda ya ci nama har bugun gaba yake, gani ni na ci nama. Abinda suke kiran shi mad dog, shi a sunan da suka yi mishi. Yana faɗin shi ya ci nama. Ga mutane da rana tsaka ana kallo ana yankan naman musulmi ana ci, ba abin da aka yi. Labarin ma bai ko kai ga a yaɗa ma duniya shi ba. A wani gari da ake kira Bangui a cikin Central African Republic ɗin, garin Bangui gari ne wanda yana kunshe da mutane 138,000. Bayan wannan faɗan da aka yi, Kirista suka farma musulmi, ko da aka lalaba garin, garin da ke ɗauke da mutum 138,000, aka ce ma mutum 900 kawai suka rage. 99% nasu a missing. Amma ko ba a faɗi saboda ɗiyan muwa suka aikata ko? Da ɗiyan bora ne kam, da ƙage ma sai a yi musu. Ga ƙage na ana yi musulunci, da kansu su je su sa bom a France su ce musulmi, su sa bom Ingila, Manchester su ce musulmi, su sa bom wuri kaza, ko ina suke dasa abinsu. Wannan plan ne kurum na a yi faɗa da addinin musulunci. Su kun ga wannan ƙasar an rusa masallaci 436. Shi ne wasu wallahi ƙarya ne, ba su kai haka nan ba, masallaci 417 ne. To da 417 da 436 me raba su? Me yasa aka rusa su? Kun ga rashin mutunci ko? Bugu da ƙari, a ƙasar Italy an hana gina masallaci. Akwai doka wadda suke kira anti-mosque law. Masallacin da yake nan ba za a rusa ba, amma ko ba za a sake gina masallaci ba. Gari na ta faɗaɗa, ana ɗibar daji, ana layout, ba masallaci. Haka gari ke ta faɗaɗuwa. Wani zai yi tafiya kilomitoci babu iyaka gabani ya je masallaci. To ta ya zai ya kamsu salawat? Sannan masallatai da ma akwai existing suna na an samu su kyamarori, ana ta bincike me ake karantarwa a ciki, ya ake sallah, ya ake mi. Makiɗa na can na ta gine-gine ɗakunan kiɗi, coci-coci na ana ta ginawa. Kuma kowa ya san cocin da a cikin Italy ta lunka masallacin da a cikin Italy sau 1000. Amma ga baki ɗaya an sa anti-mosque law don kai musulmi ka san da kai ake, shi yasa aka ce mosque, masallaci. A Moscow wadda ke cikin Rasha, wadda Rasha tana da tarihin addinin musulunci mai girma. Idan mun ɗauki dunkulalliyar Rasha, za mu samu Imamul Bukhari ɗan ƙasar Rasha ne, za mu samu Imamun Nasa'i ɗan ƙasar Rasha ne, Imamu Tirmizi ɗan ƙasar Rasha ne, Imamu Abu Dawud ɗan ƙasar Rasha ne. Ga malamai nan da dama na musulunci 'yan ƙasar Rasha. Akwai manyan masallatai musulunci a ƙasar Rasha, wanda na taɓa mana bayani yadda aka yi aka rurrusa masallatai yanko, aka kakkashe musulmi, aka ɗaura wasu a gidajen yari, aka kwasa ƙur'anai, aka sa fetur, aka ƙwaƙƙona da littattafan musulunci daban-daban. To yanzu a cikin garin na Moscow Masallaci shida suka rage. Gari wanda akwai mutum miliyan 12.5 cikin Moscow, amma masallaci shida. Musulmi su miliyan 2 zuwa miliyan 2.5 ne, wanda kowane masallaci aƙalla abinda ake tunani mutum 300,000 su yi sallah cikin shi. Wani irin masallaci ne zai ɗauki mutum 300,000? Faɗin jihar Sokoto babu masallaci wanda ke iya ɗaukan mutum 10,000. Faɗin Najeriya babu masallaci ƙwara guda da ke ɗaukan mutum 10,000. To ya za a ce mutum 300,000 har da 'yan kai su ne za su yi sallah a cikin masallaci ɗaya? Masallaci shidda ne. An ce daga wa'annan masallacin guda shidda, there will be no new mosque, ba za a sake gina wani masallaci ba. Kun ga wannan yana nuna mana inda aka nufata ko? Cewa fa musuluncin za a hana shi wani lokaci. Kiraye-kirayen da ana ta yi kenan na cewa a hana musulunci ga baki ɗaya. A ƙasar Cuba, musulmi sun yi applying a ba su dama su gina masallaci. Shine masallacin farko a Cuba, aka ce ba za a ba da dama ba. Don haka a ƙasar Cuba ba masallaci ko ɗaya inda ake ma Allah sujuda. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ƙasar China ita kuma a wasu ɓangaroren nata an cilasta ma musulmi masu shaguna da masu restaurant dole sai sun riƙa sayar da giya. Dole sai sun sayar da giya. Sa'an nan dole su fitar da giyar ga fili inda duk wanda ya zo zai ga giyar. Yau ashe duk da abin da ɗan adam zai sayar sai an kwaɗa mishi, sai an sami shi dole. To ina freedom, ina 'yan human right, aina antum, ina suke, ina Amnesty International? Gari na mutum 138,000 sun koma su 900, ina sauran suka yi? Sannan menene amfaninku? Lokacin da aka kashe Muammar Gaddafi, ga video clip yana faɗin kada ku kashe ni, sun kama shi suka kashe shi. Ba saba ma doka ba? Waɗanda suka yi haka ina suke? Me aka yi musu? Mutum wanda yake da girma irin Gaddafi matsayin shugaban ƙasa, a ce an kashe shi irin wannan kisan kuma komai ba a yi ba. Nan da na aka ce a kwashi gawar shi a je da ita can cikin ƙauye a turbuɗe, babu wani bincike da za a yi. 'Yan human right kuma sun kama bakinsu, Amnesty International sun kama bakinsu, don me? Don musulmi aka taɓa. Haka aka yi da Saddam Hussein, aka yanke hukunci kuma domin a bakanta ma musulmi sai ran sallah, ranar idin layya, sa'an aka miƙa shi ga hannun Rafida, suka aza shi suka rataye. Gabanin su rataye, abin da yake faɗi ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai da ya kalmar shahada har sau biyar. Su ko abin da suke faɗi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, an tafi nar, an tafi nar, suna ta yi. Suna kuma yadda in wai su musulmi ne. A kalmar shahada ta shidda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu an, sai suka idara ta yi shi. Aka ɗauka gawar shi a cikin baro, wuyan shi ma ya kare, suna kowa aka ɗauko a cikin baro aka fito. Ina Amnesty International, ina human rights? Kun ga ashe ƙarya ce kurum. Idan ka ji ana maganar human right, to wani abu na musulmi ake so a zalunce su. Amma in ba haka ba, a taɓa musulmi babu labarin ma, labarin sai ya ɓata ma kamar ba a yi ba. Na haka da Amnesty International da human rights wallahi duka ƙungiyoyi ne na Yahudu.
Shakka babu ƙungiyoyi ne na Yahudu. Ƙasashe na nan suna hana ma mutane 'yanci. In ka ji sun ce 'yanci, to abinda su suke fassara da 'yanci shi a 'yancin. Mace a barta ta fito tsirara. Ga sunan suna faɗa a bar 'yan luwaɗi su yi luwaɗi, a bar 'yan maɗigo su yi maɗigo. LGBT shine human right. Da ka hana a yi maɗigo da luwaɗi ba ka hana human right. To Kirista a cikin Bible cewa sun kai masu luwaɗi a kashe su. A cikin addinin Hindu sun ce masu luwaɗi a kashe su. Musulunci ya ce masu luwaɗi a kashe. Addinin Buda, addinin Fasi, addinin Zoro, duk sun ce a kashe. To amma human right, human right, human, da kaji an ce human right, duk musulunci ne ake so a cuta. Mazinata a ba su right su yi zina, masu luwaɗi a ba su dama. Amma masu aure fa, auren mace biyu baka da wannan right ɗin. Kuma kai ka yadda da haka, matar da zaka yadda ta yadda da haka, addinin ku ne, Allahn ku yace ku aikata haka. Amma ko baka da dama, rufe ka za a yi. Amma a yawata duniya cewa lalle lalle a ba masu luwaɗi da masu maɗigo dama su ci gaba da aikata aika aikarsu. A ƙasar ta China kuma wasu ɓangarora nata aka ce duk civil servant an haramta mishi sallah. Sannan an hana mishi ya yi attend wani program a cikin masallaci. Ba shi kaɗai ba, da shi da 'ya'yan shi, da shi da family nashi. Da 'ya'yan shi da matan shi duk an hana musu. Kaga idan za ka yi sallah sai ka fita daga cikin aikin gwamnati ko? Sai zan arna sun cika gwamnatin kenan. Sun gano in musulmi na cikin gwamnatin, to nan gaba akwai tsammanin a samu ci gaba. Hukumomi an faɗa ma ƙasar China, idan ba ku yi hankali ba, yadda musulunci ke ta haɓaka, the fastest growing religion on the planet, to idan kuka ƙyale, nan gaban musulmi za su cimma wani adadi wanda ba ku iya controlling a ƙasar China. Don haka sai aka sa wannan dokar domin a hana mu musulmi ƙaruwa, su ya zan ba su yawa, kuma ko sun yawa su kasance marasa aiki ne. Haka ma ƙasar Japan, duk wani musulmi da ke ƙasar Japan ta ce ba ta bashi citizenship. Don haka ɗan musulmi ɗan haihuwar ƙasar Japan, uwa 'yar Japan, uba ɗan ƙasar Japan, kaka da kakanni shekara 600 wani uwaye ne idan ka ɗauko tarihi a ƙasar Japan, amma kuma ba citizen na ba, bai da indigene letter. A ƙasar Burma musulmi 800,000 aka ce ba indigene ba ne, an hana musu indigene, they are not citizen na wannan ƙasar. To citizen na na ina? Ko ba su da ƙasa zaune suke dai. Kuma ga su wa walidin wa ma walada nan suke. Mutumin da uwa ta da uba ne, kaka ne da kakan kakan kaka ne na 10 duk 'yan Burma ne, amma kuma an ce ba bashi sai in ya, amma da ya aje musulunci yanzu ya zo ya karɓa citizen ne, za a bashi national ID card, za a bashi menene da sauransu. To irin wannan tafiyar, 'yan uwa musulmi, ina ta nufa? Ga hijabi na mata da aka yi banning ƙasashe da dama. A ƙasar France ma idan aka ga mace da niƙabi, to za a ci ta tarar euro 30,000, euro 30,000. Mun san euro 30,000. Waɗannan kuɗin fa sun fi naira miliyan 20. A kan hijabi za a cika tare da ta kai naira miliyan 20. Amma ga cannibal mai cin naman mutum, ba su daɗe da sako shi daga gidan yari ba, 'yan shekaru aka ɗiban mishi da wata 'yar tara ƙalilan, naman mutane yake ci. Ashe mai sa hijabi ya fi mai cin naman mutane laifi. Ina Amnesty International? Ina human rights?
Waɗannan duka karne ne kurum na Yahudu. Ƙasar Germany, gashi officially ba haramta hijabi ba, amma kuma idan aka ga mace mai hijabi kawai za a kama a rufe. A ƙasar Turkey ma akwai mata masu hijabi guda sun kai 1000, aƙalla guda 1000 da suke rufe a cikin kurkuku. Amma ga mata can bis kamar dabbobin daji suna ca a beach, bakin ruwa, suna ta lalaci nau'i daban-daban, babu wanda ya damu. Ga suna a cikin gari suna ta yawo tsirara. Ƙasashe irin su Bangladesh, irin su Tunisia, irin su Bulgaria, irin su Libya, irin su China, duka suna da abin da suka samu hijabi. Ai musulunci ya tawaye 'yancin mata, musulunci bai san haƙƙin mata ba, musulunci ya mai da mata kamar bayi, iyaka su yi aure su zauna, bai ba su 'yancin su ba, bai yi musu mai bai. A bar su su fito su yi tsiraici, a bar su su yi maɗigo, a bar su su yi raye-raye, a bar su su yi ɓanna. Wanda musulunci shine addinin da ya fi ba mace girma a duniya wallahi. To idan ma Kirista hake, ka duba Corinthians chapter 14 verse 34 to 35. Abinda ake faɗi, men are superior to women. Maza sun fi daraja bisa ga mata. Jesus is superior to men. Shi kuma Annabi Isa shine mafi ɗaukaka bisa ga maza. And God is above all. Allah shi kuma shi a saman kowa. Don haka women should worship all of them. Women should worship all of them. Mata dole su yi ma maza bauta, su bauta ma Jesus, su bauta ma Allah. To ga Christianity abin da mace bauta ma namiji aka ce ta yi. Mu ko ga musulunci, wa qadara rabbuka Allah ta'budu illa iyya, Allah kaɗai ake bauta ma. An ce wane ne ya fi cancanta ga kyautatawa ta ɗa? Annabi ya ce uwa, sannan wa, sannan uwa, sannan wa, sannan uwa, sannan wa, sannan uba. Da haka wajen kyautatawa, wajen haƙƙi, mace na da 75%, namiji uba yana da 25%. Ashe ba a ba mace daraja ba? Musulunci ya ce a ciyar da mace, a shayar da ita, a ba ta sutura, a kiyaye da lafiyarta, a kiyaye da mutuncinta. Wani addini ne ce a yi mace haka banda musulunci? To amma kuma musulunci addini ne na ta'addanci, haka suke ta faɗi dare da rana. Don haka sun shirya total war against Islam, wanda shekara 1400 gabanin su shirya wannan yaƙin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari cewa za a yi wannan yaƙin. Wannan yaƙin zai kasance kusa ga tashin kiyama, lokacin da bala'i da masibu suka game ƙasa, lokacin da fitintinu da musibu suka game ƙasa, lokacin da musulmi suka karantu, musamman waɗanda addininsu yake da ƙima a cikin zukatansu. Annabi ya ce tada'at alaikumul umamu, al'ummomin duniya za su lulluɓe ku su yi ta kisa, kama tada'al akalatu ala qas'atiha, ko kamar yadda ƙarti suke kewaye akushin tuwo suna ɗiba, to haka za a yi ma musulmi. Don haka za su farma musulmi wallahi su yi ta kisa, za su farma musulmi su yi ta kisa, su yi ta halakar da su, abinda ake kira Third World War, wanda sun ɗauka Third World War shine ƙarshe. Shi ko Allah ya ce akwai Fourth World War, ranar mai da martani, ranar da Bayahude zai laɓe bayan icce, Allah ya ba icce dama ya buɗe baki ya ce ya kai musulmi, haza yahudiyun tahati, ga Bayahude nan ƙarƙashina, zo ka kashe shi. Bayahude ya laɓe ƙarƙashin duci, duci ya tona mishi asiri. Allah zai buɗe bakin komai a wannan lokacin. Yaƙi ne wanda duniya ga baki ɗaya za ta shaida cewa lalle addinin musulunci gaskiya ne. To.
A haka in sun yaƙi musulmi, za a cimma lokacin da ko Allah ba a faɗi. La taqumu sa'atu hatta la yuhajja bil baiti. Duniyar ba za ta ƙare ba sai ya kasance ba a aikin hajji. Idan an yaƙi musulmi a wannan lokacin, after Third World War, za a yi amfani da wani mutumin Habasha da ake kira Zussuwai Katayin, wanda babu buƙatar tsawaita bayani kan shi, wanda zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce ka annabihi, kamar gashi ina kallon shi yanzu haka, ya qla'uha hajaran hajaran, yana cire ɗakin Ka'aba dutse ɗaya bayan ɗai. Hadisi na 1595 da 1596 a littafin Sahihul Bukhari, a sahhu kutubil musannafa. Za a rusa masallacin Ka'aba, za a rusa masallacin Madina, ya koma ɗakin kwanan dabbobi. Annabi ya ce Madina za a rusa ta, za ku bar Madina alhalin tana mafi kyawun da ta kasance, ta taɓa kasancewa a tarihi. An ƙawata ta, an gyara ta, an zayyana ta, amma kuma za a rusa ta. Ya ce masallaci na zai koma ɗakin kwanan dabbobi, wanda na saba bayanin wannan, babu buƙatar tsawaitawa gare shi. To a wannan lokacin da Madinar da Makka da ƙasashe irin su Jordan da ƙasashe irin su Palestine da ƙasashe irin su Iraki da Iran da menene, duka za a game su, za su koma headquarter ta duniya, inda nan ne shugaban totalitarian government, shugaban world secular government nan zai zauna, wanda shine sharrul ga'ibi yuntazar, Dajjal al'awar. Annabi ya ba da labari. To wannan lokacin ne za ka yawata cikin duniya kana neman wanda ya san sunan Allah ka rasa. La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, sunan Allah ya ɓace, babu shi. Sai ka zo ba inda kake ganin nan ne cibiyar musulunci, ka ce Allahu, mutane su tsaya suna kallon ka. Don haka suka ce musulunci yana daga cikin abubuwan da suka kawo musu matsala ga kafa wannan gwamnati. Don haka za su yaƙi musulunci. Bayan sun yaƙi musulunci, sun ce kuma akwai wasu natural phenomenons waɗanda za su zama ma shugaban matsala, kamar irin su girgiza ƙasa da ake yi. Suna gani cewa kamar Allah zai girgije ƙasar gaba ɗaya, kowa ya halaka idan suka farma musulmi. Don haka za a fito da wasu hanyoyi na magance girgizar ƙasa. Idan ƙasar ta tafi ta girgiza, sai a hana mata girgizawa. Ana can tuni ana ta binciken kimiyya, wanda Allah ba zai ba su dama ba. Ma dama ba su rabu da addinin Allah ba, girgizan ƙasan ba za ta ƙare ba. Sannan daga 1900 zuwa yau an yi girgizar ƙasa ta fi 100. Daga lokacin da aka shirya United Nations Organization zuwa yau an yi girgizar ƙasa ta fi 60, manya-manya kuma waɗanda ake kira bisa ga Richter scale. Ƙasar Japan 1911 an yi girgizar ƙasa, mutane sai da suka ɗauka kamar an ɗauki sama an maishe ta ƙasa, ƙasa an mayar da ita sama. Suna tsakiyar masu zina na tsakiyar zina, masu shan giya ana shan giya, ana buki, ana kuwace kuwace bakin ruwa. Sai suka ga ƙasa tana girgizawa. Waɗanda Allah ya fitar suka wasu sun kurumci saboda bala'i, ba su koje abin da ake faɗi, sun zama kurame. Wasu su ce su ba su san kalmar da za su yi amfani da ita su siffanta bala'in ba. Mutum 140,000, mutum 143,000 suka mutu a cikin wannan girgizan ƙasa. A China, 20 ga watan Disamba 1920, su ma sun samu irin tasu mai ma'auni na Richter 8.6, 8.6, wadda ƙasa ta riƙa tsatsagewa tana girgiza, wani irin abu na tururi da hayaƙi na fita ƙarƙashinta saboda bala'in da ake yi a kan ƙasa. Zuharar fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aidin nas. Bala'in da ake aikatawa yayi yawa, Allah ya jirkice ƙasan.
Mutum 235,502 suka mutu a wannan lokacin. Wasu tun lokacin suka ce to su kan dai sabon Allah sun dangane sun aji. 4 ga watan April 1905, ƙasar India su ma sun gamu da nasu, suna bautar gumaka, suna bukukuwa na gumaka. Ƙasar Allah ya juya ya ɗauki ƙasa ya mai suwa sama, ya ɗauki sama ya mai suwa ƙasa. Mutum 200,000 suka kwanta dama. Annabi ma ya ba mu labarin wannan girgizan ƙasan. In duniya ta kusa ta tashi, za a yi girgizan ƙasa har sau uku. Za a yi guda a gabas, wanda ga girgizar ƙasa nan da yawa an yi gabas, ba mamaki wadda annabi ke nufi ma an yi ta ko kuma ana kusa ga yin ta. Za a yi guda a yamma. A gabas, shekara ta 2004, 26 ga watan April, an yi girgizar ƙasa wadda cikin shekara 100 da sun wuce ba a taɓa irinta ba, wadda har wasu malamai suka daki ƙasa suka ce wallahi wannan girgizar ƙasan ita ce ta tashin kiyama, wadda bayanta kada mutum ya ɗauka akwai wasu kwanaki masu tsawo zuwa kiyama. Wadda a cikin wannan girgizan ƙasan, ƙasa ta yanke ƙarƙashin ruwa, ruwa suka zo suka ci mutane, har ma cikin ikon Allah ruwa sun canya manya-manyan ginoni wayanda aka yi da rodo na zamani, waɗanda aka sa gidajen sama ne masu tsawo, amma ga wani ranke-ranken ginin masallaci tsaye bai faɗi ba. Mutum 227,898 suka mutu cikin wannan girgizan ƙasan. Har yau akwai malaman da suka bugi ƙasa suka ce wallahi wannan girgizan ƙasar ita ce annabi ke nufi, domin ko an ɗara shekara 100 ba a yi irinta ba. Daga 1900 zuwa yau babu, ba a taɓa girgizan ƙasar da ta kai irinta ba. China ma sun haɗu da tasu 12 ga watan Mai shekara ta 2008, inda mutum 87,000 suka bar duniya. Kun ga dukkanin waɗannan a gabas aka yi su. A Pakistan ma, 8 ga watan Oktoba shekara ta 2005, an yi girgizan ƙasar, mutum 80,000 suka mutu, 69,000 suka jikkata. A Tohoku, Japan, an yi wata wadda ta kusa ta kai amma bata yi da kai ba, bata kai ta Indiya ɗin ba. Amma ita ma a shekara 115 da suka wuce sau ɗaya aka taɓa irinta, idan an cire wannan da aka yi ta Indian Ocean. Tana da ma'auni 9 na Richter. An yi ta ne 11 ga watan Mac shekara ta 2011, inda ƙasa ta riƙa girgiza tana wani ƙugi, kukan da take fitarwa mai firgita, bala'i ya kai bala'i, gidaje suka rushe, hanyoyi suka yayyanki, abubuwan al'ajabi daban-daban mutane suka gani. Wasu sun ce sun ga wasu mutane ma suna saukowa daga sama cikin wannan girgizan ƙasan, sai dai ba a sayin da suke yi ba. Wanda akwai sirrora da dama na waɗannan abubuwan da aka ɓoye muna. Allah ya yi ta gwada ma mutane wasu mala'iku, ya gwada mutane wasu abubuwa masu ban firgita, amma ɓoyewa ne ake yi. A lokacin karatunmu na Sunan Nasa'i na ba mu misali, wani gari ne a Middle East, wani gini ne aka yi, duk bulo guda na wannan ginin ya yi kusan girman masallacin nan. Kuma a ɗauki bulo a ɗora bisa bulo, a ɗauki bulo a ɗora bisa bulo har a yi gini. Shin tambaya ake, shin wannan lokaci akwai injimoman ɗaukan buloluwa masu irin wannan nauyin? Duwar watsu ne manya-manya. To ya aka yi? Kuma an yi bincike an tabbatar da wannan a ɗauki wannan a ɗora bisa wannan ne, haka aka yi. To ina suka samu technology na yin wannan? Suwa suka yi wannan? An ɓoye. Akwai wani ɓangare na ƙarshen South Pole inda aka ɓoye, inda wani bango, inda duk wanda ya kai nan da ya faɗa ba zai sake fitowa ba. Shi ma an ɓoye asirin wannan gurin, ba a son a ba da labari, yana nan tsare ake da gurin, ba a barin mutane su kai.
Har wasu ke cewa ba mamaki kila ko bangon Yajuju da Majuju ne. Shine anana ta tsaro, ba a bari ka kai can, jirgi bai zuwa can. A yamma kuma an yi girgizar ƙasa nau'i daban-daban. Prince William, Alaska, an yi ta a 1964, wadda idan muka ɗauki ta Indian Ocean da ta Tohoku a Japan da wannan ta Prince William ta Alaska, idan muka haɗa su su uku, su ne girgizan ƙasa mafi girma da aka yi cikin shekara 150 da suka wuce. Ko ita ma a yamma aka yi ta 1964. Wasu na ganin ba mamaki tana cikin abin da Annabi ke faɗi. A Colombia an yi wata tsakanin Colombia da Ecuador mai ma'auni 8.8, inda biliyoyin dukiyoyi suka halaka da mutane. Alaska aka sake aka yi wata kuma a 1904. Kadibi yadda ɓangaren Alaska yake, wuri ne wanda yake bahagon wuri. Wani ɓangare nasu sai a yi sati 2 da dare ba a safiya ba ta waye ba. Wani gurin kuma a yi sati 2 dare bai yi ba. Sannan tsakankanin Alaska ne da Rasha, at the Big Diomede da Little Diomede ko? Inda waɗannan na Monday, waɗanda na Tuesday. Sannan tsakanin su mil 4 ne, amma kuma akwai bambancin sa'a 23 da minti 50 kusan da biyu tsakaninsu, kusan kwana guda kenan. Wayan gana Juma'a, liman na bisa mimbari yana kuɗubar Juma'a, wa'yancan suna Alhamis, kuma mil 4 a tsakaninsu nisansu. Bai kai daga nan, bai wuce daga nan zuwa Farfaru ba. Don haka in ka rasa Juma'a yau a naku abin nan, to sai gobe sai ka je wancan garin ka samu Juma'a. To wannan garin suna cikin wannan gurin. Sa'an nan suka ce kai, akwai girgizar ƙasa ta San Francisco, akwai wadda aka yi a Chile 2015. Suka ce to above all, sama ga kowane, akwai abin da ake kira solar flare. Solar flare suka ce wani bala'i ne wanda ya fuskanta duniya ko bai da magani. Yanzu haka ba a san maganin wannan bala'in ba. Wannan ranar da muke gani dunkulen wuta ne wanda makamashin hydrogen take amfani da shi. Wannan makamashin na hydrogen a kowane sakan guda tana ƙone makamashin man hydrogen ton tiriliyan 400, ton tiriliyan 400. Sai ka dibi ton tiriliyan 400, duniyan mata mu ba ta yi nauyin ton tiriliyan 400 ba ta. To rana tana huruwa da wani irin tana huci. To idan ta huro da wannan hucin, suna kiran shi coronal mass ejection, ko kuma mu ce solar flare. To idan ta huro shi ya fuskanta wannan duniyar tamu, idan ya shigo duniyar zai yi ɓanna. Kuma suka ce yanzu haka ta huro, domin bayan kowane shekara 150 take hurowa. To na ƙarshen da ta huro a shekara ta 1859, 1 ga watan September 1859 ta huro shi. To a lokacin babu ci gaban technology. To yanzu gashi shekara 158 da wucewa. Suka ce to yanzu ta huro wani, kuma yana tafe da gudun mil miliyan 300 a kowace awa. Mil miliyan 300, mil miliyan 3 a kowace awa. Haka yake tafi. Idan ya iso wannan duniyar, to babu shakka akwai matsala, domin dukkanin motoci za su tsaya, za su daina aiki, jiragen sama za su daina tashi, rediyo babu, talabishin babu, za mu koma shekara kusan 200 da suka wuce baya. Don haka duk ƙere-ƙeren da muka yi sun lalace, sai an sake sababbi.
Sannan wasu ɓangare na duniya kuma za su mutu saboda zafi. Don haka ƙaƙa za a yi a tarbi wannan? Wasu ka ce to a biɗi yadda za a yi a tallabe duniya, a jaye ta da nan, in ya zo ya wuce sai a sake mayar da ita. Haka kowa haka suke ta shawarwari tsakaninsu. Dama Annabi ya faɗi, ya ce azzalazil wal balabil, in duniya ta kusa ta tashi za a samu azzalazil, girgiza, wal balabil, da bala'u'a. To wannan su lafiya da yana ciki, ba zai taɓa kawo ma duniya matsala ba kamar yadda zai kawo ta a yanzu ba. Duk kayayyakin technology da dama za su tsaya, za su daina aiki, za a koma hawan raƙumma da jakuna. Harkar wani network na waya, telephone da irin waɗannan MTN duka za su tsaya. Kuma sun ce anytime yana iya ya zo, ko ba za a samu warning ba sai yana sauran sa'a 18 ya iso ga duniya, sannan za a gane. Sai yana sauran sa'a 18 ya sauka ga duniya. Don haka yanzu har ya ƙara shekaru 8 bisa ga lokacin da ya saba. Don haka kowane lokaci ana tsammanin shi. Shi na wasu suka ce kai, wayannan bala'u'an da suke fuskantar duniya suna nuna fa wannan duniyar fa ta kusa ta tashi. Inda Stephen Hawking, wanda suka cewa ya fi kowa ilimin kimiyya ta physics, astrophysics, suka ce to shi ya faɗi, ya ce duniyar ma ko a ƙyale ta ɗai ita kanta babu wani bala'i da ya sauka ba ta iya shekara 200. Ya ce saboda akwai bala'u'a da sun karuru can ƙarƙashin ƙasa, akwai wuta na can tana ci ƙarƙashin ƙasa da narkakin duwar wasu, akwai forces da dama waɗanda za su sa duniyar dole ta ƙare gabanin shekara 200. To mu dai ba mu ce ga date inda za ta tashi ba ko? Ilmuha inda Allah, ilmin ranar da za ta tashi yana wurin Allah. Amma duka dai wannan hasashe ne na cewa duniyar ta kusa ta tashi. Sannan dukkanin alamomin da Annabi ya bayar kusan sun bayyana. Abinda muke jira daga cikin alamomin kalilan ne, irin su Dajjal, irin su Dabbatul Ard, da kuma wannan hayakin addukhan, manya-manyan alamomin nan, saukar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, saukar Mahadi da makamantansu. Waɗannan su kaɗai ne muke jira, waɗanda da sun faru fa to mai aukuwa ta auku. Sannan Ƙur'ani ya nuna mana lokacin da duk duniya ta kusa ta tashi, lokacin 'yan adam suke lalacewa, suke ɗimuwa a cikin duniya. Allah Maɗaukakin sarki ce iktaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabin mutane ya kusanto su, duniya ta kusa ta tashi, alhalin kasancewa suna cikin rafkana, suna masu bayar da baya, suna masu kawar da kansu. Ga ta ta kusa ta tashi. Don haka shugaban na totalitarian government, wayannan suna daga cikin challenges da yake fuskanta. Ya zai ya hana girgizan ƙasa? Na'urori na can an dasa cikin ƙarƙashin Atlantic Ocean, an sa wasu cikin Pacific Ocean, an sa wasu ƙarƙashin Indian Ocean, an sa wasu ina, ana ta building technology na hana girgizan ƙasan. Wallahi ba za su iya ba. Annabi ya riga ya faɗi za a samu yawan girgizan ƙasan. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu san waɗannan Yahudawan su ne mafi girman maƙiyan musulunci. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Don haka ne Allah ke ba Annabi labari, wa lan tarda ankal yahudu, ka sani ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Lan tarda ankal yahudu, Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu. Qul inna hudallahi huwal huda. A duk lokacin da suka kawo maka wani abu na addinin su da aƙidarsu, ka ce shiriyar Allah ita ce shiriya. Idan sun kawo maka mata su riƙa fita ta tsiraici shine ‘yancin mata, sai ka ce musu hudallahi huwal huda. Shiriyar Allah ita ce shiriya. Matanmu za su sa hijabi, za su rufe jikinsu. Idan sun ce a sha giya, ka ce a shiriyar Allah ita ce shiriya, ba za mu sha giya ba. Duk abin da suka kawo maka, ka ce shiriyar Allah tana nan, ita ce shiriya. Wala in ittaba'at ahwa'ahum, idan ku ka sake ka bi son rayukansu, don ɗan abin da za a baka aka baka, ka zo ka yi, aka shiga aka yi kamfen, mata su fito su yi tsiraici, women liberalization, a yi pornography, a yi menene, a yi menene na Yahudawa. To ka sani ba Yahudi ba ɗan goyo ba ne. Bayan ka gama mashi aiki, mi zai yi? Kashe ka zai yi. Lokacin da ya tashi kashin ka kuma, malaka min Allah min waliyin wala nasir. Kada ka ɗaga hannu ka ce Allah ya taimake ka. Baka da wani majibinci ko baka da wani mai taimako a wurin Allah. Allah zai ƙyale ka da su su maka wulakancin da suka ga dama. Da yake ana gwada mini lokaci, insha Allahu ta'ala a nan za mu dakatar da tafsirinmu na yau, sai zuwa gobe insha Allahu ta'ala. Mun kuma ƙura lokaci, ba za mu samu karatun tambayoyi ba, amma kuma akwai tambayoyi muhimmai, sai dai zuwa gobe in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.